Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan gidan talabijin na Dr. Kabir Ɗan Asabe Kuta. Kamar yadda kuka sani, wannan zaure zaure ne da aka hassasa shi don kawo muku al'adun al'ummomin arewacin Najeriya. Kamar kullum, sunana Raliya Tanko Ɗan Asabe, kuma a yau ni zan jagoranci wannan shirin. Yau shirin ni kaɗai zan gabatar da shi, inda zan yi magana akan halin zamantakewar Hausawa a jiya. Bincike ya nuna cewa halaye da al'adu su ne madubin kowace al'umma. Masana sun bayyana cewa da su ne akan hango kowace al'umma. Duk al'ummar da ta rasa su, to bata da abunda za a hango. Wannan yasa dole kowace al'umma tayi bakin ƙoƙarin ta wajen kulawa da halaye da kuma al'adun ta. Halaye da al'adu su ne ginshiƙin zamantakewa. Halin zamantakewa na jiya na nufin zamantakewan Bahaushe tun iyaye da kakanni. Kafin zamanin da muke ciki, Bahaushe ya kasance da ginshiƙan halin zamantakewa wanda suka ƙunshi kashi uku. Zamantakewa kashi na farko ya ƙunshi auratayya, haihuwa, ƴan uwantaka, maƙwabtaka, aminci ko abota, barantaka da dai sauran su. Zamantakewa na kashi biyu ya shafi tarbiyya ne, wato abubuwa da suke ƙarƙashin shi akwai gida, makaranta da gari. Zamantakewa na kashi uku ya shafi taimakon juna ne, wanda a ƙarƙashin shi akwai aikatau, biki, gayya, gudunmawa, adashi, bashi ko rance, aro da dai sauran su. Saboda lokaci zan ɗauki kashi na farko, zan yi bayani a taƙaice. Wato kashi na farko shi ne auratayya. Auratayya a jiya Bahaushe yakan duba mutunci da dattako da sanin ya kamata a gidan da zai yi aure. Waɗannan su ne abun dubawa ga iyaye da waliyan mace ko namiji idan maganar aure ta zo. Haka kuma akan duba matsayi, wato ɗan malam ya tafi gidan ɗan malamai, ɗan sarki ya tafi gidan sarauta, ɗan mai arziki ya tafi gidan attajirai da dai sauran su. Daga auratayya muna da haihuwa, amma kafin in yi bayani akan haihuwa ina so in ɗan yi tsokaci akan auratayya. Auratayya yana nufin cewa a da can kafin zamanin da muke yanzu, iyayen mu da kakannin mu idan an tashi aure sukan duba gidan mutunci da daraja idan ɗan su ko ƴar su zata yi aure. Idan muka duba yanzu zamanin da muke ciki ba a yin wannan. Ina magana ne akan haihuwa. Haihuwa wanda ke haifar da zaman tare tsakanin mai haihuwa da abunda aka haifa. Haihuwa ita ce ribar auratayya. Masu haihuwa akan ce musu mahaifa ko iyaye, abunda aka haifa kuma akan kira su da ƴaƴa. A jiya, wato da can kafin zamanin da muke ciki, halin zamantakewa tsakanin iyaye da ƴaƴa abu ne mai armashi, yayin da babban burin iyaye ga ƴaƴan su shi ne su zama ƴaƴa na gari da za su amfani kansu da ƴaƴan su da ƴan uwan su, kuma su zamo masu kula da kyawawan al'adun su da addinin su. Bayan haihuwa sai ƴan uwantaka, wanda wani irin halin zamantakewa ne da haihuwa tare ke tabbatar da shi, ko dai uwa ɗaya, uba ɗaya, ko kuma.
uba ɗaya. A da can, wato jiya, ɗan uwa yana iya bugun gaba da kuma tunƙaho da abunda ɗan uwan shi ya mallaka ba tare da ɗan uwan yayi magana ba. Wato wannan kashi na uku yana magana cewa ƴan uwantakan da da na yanzu ta bambanta. A da can kafin zamanin da muke ciki, ɗan uwa zai iya yin gadara da abunda ɗan uwansa yake da shi ba tare da ɗan uwan ya mishi magana ba ko ya ce dalilin da yasa ya taɓa abin sa. Amma idan muka duba yanzu, ɗan uwanka ne ciki ɗaya kuka fito, wato ina maganan uwa ɗaya uba ɗaya, baka isa ka ɗauka ₦5 ɗin shi ba tare da ka bashi dalilin da yasa ka ɗauka ba. Ina ma maganan dalili, kafin ka ɗauka sai ka tambaye shi, kafin kuma ya ce ya baka sai ya aminta. Kun ga ƴan uwantaka da na yanzu da na da ta bambanta. Wani halin zamantakewa kuma shine maƙwabtaka. Maƙwabtaka wanda zama wuri ɗaya ke kawowa, kamar maƙwabtar gida ko gona ko gurin aiki ko kasuwa. A da can, ba a zamanin da muke ciki ba, ta kasance kusa da ƴan uwantaka, wato maƙwabtaka ke ga, ta yanda duk abunda mutum zai yi wa ɗan uwansa na alkhairi zai iya wa maƙwabcinsa, kuma ba zai bari ƴaƴansa su cutar da maƙwabcinsa ba, balle shi kansa ya cutar da shi. Wani abun dubawa a nan shine halin da muke ciki a wannan zamanin, mutanen mu da yawa ba su san haƙƙin maƙwabtaka ba. Allah fa ya ce duk abunda ka ci ko duk abunda ka dafa, in dai maƙwabcinka ya ji ƙanshi, yana da haƙƙi a wuyanka. Shin mutane nawa suke wannan? Idan muka duba da maƙwabtaka a zamanin da ya kasance tamkar ƴan uwa ne, wasu idan ka gansu zaku aza cewa uwa ɗaya suke ko kuma uba ɗaya. Amma kash, yanzu ba haka ake yi ba. Zaku ga maƙwabci da maƙwabci suna gaba, wato basa ga maciji. Bayan maƙwabtaka muna da barantaka wanda ke cikin zamantakewar Hausawa ta hanyar samun ubangida da bara ko uwar ɗaki da baranya. Yayin da ubangida ko uwar ɗaki ke kulawa da barorinsu kamar ƴaƴansu na cikin su, su kuma barorin za su yi kamar su suka haife su, wato kamar iyayensu, kowa ya riƙe amanar kowa. Wannan na nufin shine idan ka ɗauka ƴar aiki, ko kuma kafin in ce ƴar aiki, mu fara daga ƴar riƙo. Idan ka ɗauka ƴar riƙo, ƴar riƙon nan ya kamata ka riƙe ta amana, ka ɗauke ta a matsayin ƴa ce ta cikin ka. Ita ma wannan yarinyan ko wannan zai ɗauke ka a matsayin mahaifi. Da can haka ake yi. In ka ɗauka ɗan riƙo ko kuwa ƴar aiki, wannan ƴa ta zama ma kamar ƴa ta ciki. Kai a matsayin uwar ɗaki ko uban ɗakin ta zaka riƙe ta kamar ƴarka ta cikin ta. Amma yanzu zamani ya zo da duk an yadda wannan abubuwan, ba a yin shi. Sai kaga ka ɗauka ƴar riƙo ko kuwa ƴar aiki kana musguna mata, abunda ba zaka ma ƴarka ta cikin ka ba zaka iya mata. So don Allah mu gyara. Ganin lokaci yana ɗaga mana hannu, lokaci ba zai bani dama da zan yi bayani akan sauran zamantakewar Bahaushe ba. Zamu cigaba a makon na gaba. Ga masu bibiyan mu a wannan shafin, su cigaba da yi mana subscribing don ganin sababbin shirye-shiryen mu da za mu yi nan gaba. Sannan duk wanda ke da ƙarin bayani akan wannan maudu'in mu na yau zai iya ajiye mana saƙo a comment section. A madadin wanda suka kawo muku wannan bidiyo da ni wanda na gabatar nake muku ma'assalam, sai mun haɗu a wani shiri na gaba. Nagode.